Batun taimakar Husaina matan soja Abbas ya koma abin tada jijiyar wuya.
Da wa da wa kika ce su tara miki kuɗi?
Wallahi ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Dukkan wanda ya kira ni, ce masu nake yi ni ba abin da nake so, adalci nake so, mijina nake so a fito min da shi. Dukkan wanda zai ji bayani na, wallahi ban ce ma kowa ya ban ₦5 ba. Ni dai adalci nake so, mijina nake so a fito min da shi.
In fact, malama, ina son ki kalle ni nan, ki kalli kamara, ki gaya wa duniya akan maganan tara kuɗin nan, kin faɗi ko baki faɗi ba? Face now.
Wallahi duniya, jama'a, ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Ku taimaka min ku ga gaskiya, ba wanda na ma magana ya tara min kuɗi. Abin da nake so, na gode da soyayyar da kuka bani. Da ina faɗa ni kaɗai da sojoji, bani da uba, bani da kowa. Yau na samu baban da ya taya ni faɗa akan fito min da mijina. Ba abin da bana yi da in ga na ciyar da yara, sai yanzu in ce ina neman kuɗi? Wallahi ba na neman su, mijina nake nema. Yadda kuka nuna kuna so na, kuka jajanta min akan abin da ya faru da ni, dan Allah ina roƙon ku. Da ni kaɗai nake yin damben, yanzu ba sai ku taya ni ba mu yi.
Is okay, ba kuka, ki yi haƙuri. Update, Fauziya D Suleiman. Update, alhamdulillah, zuwa yanzu mun tara wa Husaina 733,000, 733,000 naira. Har yanzu ƙofar mu a buɗe ciki take, meaning we still dey receive more on her behalf. Husaina, you know this woman? Put am now. I wan check her name. You know who be Fauzia D Suleiman?
No sir, ban san ta ba.
She no know am. Say anybody wey know say e contribute money in the name of this woman, go and collect your money back. Na thieves dem be, barayi ne. Duk wanda ya san ya ba da kuɗi da sunan an tara wa wannan baiwa Allah kuɗin ne, ya anshi kuɗin shi. Barayi ne, makaryata ne, azzalumai. Na thieves dem be. Duk wanda ya san ya tara kuɗi, ya ba da kuɗi, an ce ga kuɗi, wai an tara ne za a ba Husaina.
Iliyasu.
Da gaske ne?
A'a, ba da gaske ba ne.
So tey dem put account number. Thank you. Make una go back, make una go back.
Waɗannan kalamai da Ordinary President ya yi, wasu suna ganin ai sun yi tsauri, saboda ai ko ba komai an nufi taimakonta ne. Kuma waɗannan masu taimakawan fitattun wanda suka saba taimakawa ne a irin wannan yanayi. To bayan jin wannan kalamai na Ordinary President, Aminu J Town bai daddara ba sai ya ƙara kiran matar.
To alhamdulillahi, yau na sha zagi, amma yanzu ne za a ji gaskiyar magana na cewa wannan baiwa Allah da ta fito take ikirarin ba mu yi waya da ita ba, ba ta ce a taimake ta ba. An yi wayan nan ko ba a yi ba? Jama'a, tsaya mana adalci da Allah. Ina so ku saurari wannan bidiyon da zan saka daga farko har ƙarshe kafin ku yanke mun hukuncin da za ku yanke mun. Bismillah.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
So, na kira ki kina ta danna busy kamar kina wani aiki.
Ba danna busy nake ba, waya nake yi na, ina aikin ma ba zan iya ɗaga ta ba, waya nake yi sai in ta danna ma busy.
Ni ne na kira ki shekaran jiya na gabatar miki da kaina, ni ne Aminu J Town. Na samu nambar ki a wajen yar uwarki Aisha. Ta ba mu nambar ki kamar yadda na yi magana da ke, na ce an ce za a nemi taimako da sunanki, amma na ce ba zan yi ba, a bani nambar ki sai na yi waya da ke, saboda kar ki ga abin a titi ana yi baki sani ba, kina da damar da zaki ce komai. Muka yi magana da ke, na baki shawari, na ce duk inda kike kina da damar ki dinga ɓuya saboda halin rayuwa da sauransu. An yi haka?
To kai haƙuri, a nan da kai wannan maganar, har ga Allah ba da ni kai magana ba, har ga Allah.
Ba da ke ne?
Wallahi, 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 kaji uku kenan ko, wallahi ba da ni kai magana ba.
Dan ba zan maka ƙarya ba, saboda idan ka gani ba za ka ga alamar mai ƙarya ba. Ni da na yi magana da kai, ko me zai faru zan gaya, amma har ga Allah ban yi waya da kai ba. An ce wai ni na yi magana da kai, wai har ni na ce maka, wai ka ce min wai za a haɗa min contribution na kuɗi, wai na ce maka kuma na ce wallahi ban yi haka da kai ba, dan ban yi haka, wallahi ka ji wallahi ɗaya ko ban yi haka da kai ba.
To ina ji, gaskiya na gode sosai, kuma ni na san ba za ki yi ƙarya ba, saboda duk wanda ya gani ya san kama da mai ƙarya.
Alhamdulillah, kuma me zan ba ƙarya ne ba me zai mun.
Hajiya, to sai ki banni dan yi magana, ayi haƙuri.
Yawwa, to na yi shi.
Ranar Allah, wace ce ta ɗauki wayarki har ta amsa mana cewa ni?
Har da Allah a ranar, don a ranar da aka ansa wayan nan, ina mai tabbatar maka a ranar aka kai min attack za a kama ni. Kana jin wannan magana? Na ruɗe na an kai min attack an za a kama ni. To na ruɗe, hankali na yana tashe. To na attack in fact ma har na cire sim ɗin akan waya, don waya ta ƙaramin waya ce, itel ne da ni.
Allah sarki.
Yauwa, sai na cire ta, da na cire sai na aje ta. To a ran da muka da abin har rashin lafiya ne, sai na aje wayar. To da na aje wayar, ka ji sanadiyyar da na ce maka wallahi ka ji Allah ɗaya ko ba zan ma ƙarya ba saboda wani abu, wallahi ba kai waya da ni ba. Shi yasa duk wanda ya ce ni yayi waya da ni, zan gaya mai gaskiya, kuma kowa za ka tambaya, idan ya ce za a haɗa min kuɗi ko kuma zai gani, ce mishi nake ni yanzu kes ba abin da nake so sai Joseph, ko kuma kana son ka gani ka zo gurin Ordinary Ahmad Isa, abin da kowa yake ce mai kenan in sai ka yi waya da ni.
Ina zuwa, kakki damu, na fahimce ki wallahi. Ai Amma tambaya ɗaya ni na so ki dan taimaka min saboda wani dalili.
Yawwa.
Dan Allah, za ki iya tuna wace ce ta ɗauki wayarki ta yi magana a madadinki kuma ta nambar wayarki?
Eh to, kai mutum ne yanzu na huɗu ko biyar. Ba zan koyi ma ba, da kace da aka ce ya ansa waya da ni alhalin ba ni ba, kai ne mutum na biyar wanda an ɗaga waya. Ba zan ce maka ga wane da wane ba, saboda guri ne ba ni kaɗai ba, saboda muna da yawa, ba ni kaɗai ba ce a gurin, kuma dukkan mu mun kawo cases ne. To rana tension ya kama ni.
Kin san wani abu?
A'a, ban sani ba.
Kin san dai an ce za a taimake ki ne, kamar yadda na ce miki ba ni na ce zan yi ba, ni tsana aka yi aka ce in yi, na ce ba zan yi ba sai na yi magana da ke saboda gudun abin da ya
Haka na je na ji ka magana nan da ka gaya ma Ordinary Ahmad Isa, duk abin da ka gaya ranar ina zaune ina ji.
Karki damu, yanzu kin tabbatar min waya dai waya ki ce, amma ba ke kika yi magana da ni ba, kuma baki san wace ce ta ɗauki waya ki ta yi magana a madadin ki ba.
Ni yanzu ka yi haƙuri da duk da an ce ni da har ga Allah ma idan da na ji muryar ka ma na ji sunanka da ka gaya min kai ne da zan saka ansa wayar ka ba, amma saboda gaskiya ita ɗaya ce. Shi yasa na ansa wayar ka. Tsaya ka ji mana, ka yi haƙuri.
Da ban ji daɗi ba, ƴar uwata, a matsayin wani wanda zan taimake ki, ya kamata ki ce min wance ce ta ɗauki waya ta ta yi magana a madadin
Abba, ka yi haƙuri, harka kake yi ta midiya. Ni kuma wannan gurin da muka zo dukkan mu mun zo ne a taimake mu. Amma faɗin wane da wane ya ɗaga waya, ka gani ma ban so mata adalci ba. Saboda ni adalci ta zo nema a gurin nan. To kaga kuma me ya amfani riba, me ya zan samu in ban taimake ta ba a rayuwarta, ita ma ta samu adalci? Kaga bai da amfani. Don Allah tun da hakan ka yi haƙuri, ni da miyauna da miyan dukkan wanda ya maka wanda baka ji daɗi ba, to ka yi haƙuri. Taimako ko ya cancanta, amma wallahi ka san Allah ɗaya, wallahi yadda ka nuna kana so na ka fiye min wani nawa, saboda me duk wanda ya ce yana son ka, sanda kake neman buƙata, wallahi ya fiye maka kowa a duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ina son ka har cikin zuci, duk wanda ya ce yana so na ina son shi. Na gode, na gode, na gode.
Amma daga ƙarshe an tara kuɗi 641,000 kuma da sunan ki aka tara. Ba ki buƙatar su ko kuma za ki tura akan mu tura miki?
Yanzu ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri sau uku ko? Akwai ran da zan yi magana za ka ji sanda aka bani chance, ko kuma lokaci idan ya yi mijina nake son fitowa. Idan mijina ya fito, wallahi ina son kowa ya taimaka min saboda ina buƙatar taimako. Amma kai tsasuwa, wallahi ina son mijina, ka taimaka min, ka taya ni addu'a.
Allah ya fito da
Ku taimaka min, ku taya ni ƙarfi fa ba. Ai yanzu ni a tunanina masoya na ai dan
To alhamdulillah, idan za mu zama masu adalci, kar ka yi la'akari da baka sona haka kawai ka ji baka sona, kamun adalci a wannan magana. Da farko kafin in sharhi akan maganar ta, shi wannan bawan Allah da yake nema sai ya tozarta mu, Ordinary President, bari mu gaya maka, idan adali ne kai, adalci za ka yi. A lokacin da na yi waya da kai, na ce maka matan nan sai da muka nemi izininta ta kuma amsa mana. Idan gaskiya kake so da adalci ba munafurci ba, abu ɗaya kamata ka yi. Sai ka fara tambaya na ya aka yi na samu namban nata.
Ai kai ta kawo case, kana da number wayarta. Tura min number wayar da ka ce ka yi magana da mai number. Ba haka ba, kira matan nan, ka ajiye ta, ka karɓi wayarta, ka ajiye wayan a gaban ka, ka ce min, "Aminu, kira number wayar da ka ce ka kira, ka yi magana da wannan baiwa nan." Idan na tashi na kira, sai ya zama ƙarya nake, wata ce za a ga ta ɗau waya ko kuma cikin number wayar ta zai shiga. Ka kira da mun yi magana, na gaya maka ga yadda aka yi. Ka ce a tafa wa Aminu J Town cikin girmamawa da mutuntawa. Na ji daɗi yadda muka yi da kai, na ɗauka magana ta wuce. Kawai sai na ga bidiyon ka kana cewa wai ka je something like wasu irin maganganu na cin mutunci da tozarci. Idan da gaskiya kake so, kana so ka gane mun yi waya da matan nan ba mu yi ba, cin zarafin ta muka yi, so muke mu nemi kuɗi da ita. Abin da ya kamata ka yi, wayar ta zaka fara karɓa ka duba. A matsayin ka na wanda kake da namba na, na kira ka, ka duba akwai miss call ɗina a wayar ta ko babu. Ka shiga call history ka duba minti nawa ne ina waya da ita ko babu. Amma da ke ba gaskiya bane, dama kai ma kana da naka interest din, ko kuma a'a, baka so wani ya samu credit din ya taimake ta. Taimako dan Allah ake, ba wanda ya isa ya ce ba zai hana mu mu taimaki wani ba. Ba wanda ya isa ya ce zai hana mu taimakon wani. Ba kai ka haife ta ba, ba ka da gadon ta, ba ta da gadon ka. Hasali ban san ta ba, ban da alaka da ita. Bidiyon da ta yi take kuka, ban ma taɓa zama na kalli bidiyon full ba. Aka kira ni aka ce in taimaka, na ce ba zan ba sai na yi waya ta. Aka ban nambar ta, na kira ta, muka yi waya da ita. Ka mata barazanar cewa idan ta amsa cewa ta yi waya da mu, zaka janye hannunka a case din. Ta fito gidan rediyon ka tana kuka, gidan TV tana ba ta yi waya da mu ba. Shine na kira ta a waya da namba na, na kira ta dinga danna min busy, sai na kira ta da wannan namba, shine ta ɗauka. Ka ji irin maganganun da take saboda rainin wayo, wai wayar ta ne muka yi waya da wayan, amma wata ce ɗauka. Wace ce? Wai ba za ta faɗa ba saboda ba za ta tona ma wacce ta ɗauki wayar ta asiri ba, amma wayar ta ne. Kakkure yana mana wayo, kakkure yana mana wayo. Duk abin da muke, saboda mun san muna da munafukai da tsinannu da ke bibiyan mu su kamo sharrin mu, sai yasa duk abin da zamu yi mukan yi shi akan tsari. Duk mai hankalin ya ji magana da matan nan ya san ƙarya take yi. Ta yi waya da mu, ta ce wai wayar ta ce, amma wata ce ta ɗauka a lokacin an bita. Waye za ta ɗauki wayar ki ta bada umarni akan ki? Yanzu ma na ga rainin wayo ne na bidiyon da ta saka las, take buɗan baki take gaya mutane wai ita bata yi waya da mu ba, har tana kuka a studio. Saboda mu za a gaya wa fim, mu za a gaya wa acting. To ba wanda ya sai ana fitowa mu kare kanmu. Mu yanzu muka fara magana. Ƙarya ne mun yi wayar ita. Idan ta ce ƙarya ne, a zo a zauna da mu, a je kamfanin MTN a duba, ko kuma a ɗauki wayarta. In ma ta goge namban mu, a shiga call history za a gani. Mu ba dabbobi bane in kai kana aiki da jahilci.
Mistake ɗin da Aminu kai ko da Aminu yayi bai haka ba, sai ya gaban kansa yayi magana da yarinya, ita kuma yarinya mace ce. Saboda haka mace kuma a duk lokaci irin wannan in ya zo, musamman sanda take a ruɗe, kusan abu in ya taso irin wannan fresh, ba a yin magana da ita, tsakani da Allah kenan. Ni na yadda na gamsu cewa Aminu J Town yayi magana da matan nan ko da wayarta, ko yayi magana da wayarta. Abin da yasa na gamsu, domin na ji lokacin da Aminu J Town ya kira matan nan, ya kira yarinyar nan, da ya kira yarinyar nan, yarinyar nan bata karyata cewa an yi amfani da wayarta ba lokacin da Aminu J Town ya kirawo, yake son ya tambaye ta ko tana buƙatar taimako. Ta yadda wayarta ɗin nan wata ta ɗauka, amma ita ma ta inda take da laifi da nace kowa na da laifi shine ta ki ta faɗi gaskiyar wacce mata ce ta ɗauki wayarta ta yi waya da Aminu J Town, amma ta yadda an yi waya, domin na saurara, ba labari wani yaban ba, duka na bi, domin ina bibiyar duk abin da ake yi. Ta ce wata ce ta ɗauki wayar. Saboda haka Aminu ya yi ƙoƙarin ya san wace ta ɗauki wayar. A ƙarshe amsar da wannan yarinyar fa ta bayar shine wai bai kamata ta faɗa wa Aminu J Town ko ta faɗa duniya wacce ta ɗauki wannan wayar ba, domin ita ma tana cikin wani hali, ita ma taimako ya kawo ta. Ma'ana ni abin da na fahimci, yarinyar nan ta san wacce ta ɗau wayar nan, in ma ba ita bace ba, amma ba ta so ta faɗa dan kar ta tabbata cewa daga gurin su ne aka bawa Aminu J Town damar ya nemi wannan taimakon. To shine mistake ɗin da ita wannan yarinyar ta yi. Maimakon kurin ta fita mutum ta gaya wa Ahmad Isa, eh, gaskiya Aminu J Town ya kirawo, amma wata ƙawata da sunana ta ce a nema mun taimako, amma ba ni na faɗa ba, saboda haka daga gurinmu ne muka faɗa, amma in mun yi kuskure, Ahmad Isa, kai haƙuri. Haka ya kamata ta yi, amma sai bata yi ba. Kurin ta ce ita bata san maganar ba, ba a yi ba. Kuma wallahi an yi maganar nan. Duba ga me? Duba ga yadda ta amsa tambayoyi da Aminu J Town yake mata. Sai abu na uku da nake so zan rufe da shi akan maganar kuɗi ko meye ne. Ahmad Isa, kai a matsayinka na mai kaifin hankali da tunani wanda kake shiri irin wannan, tsakani da Allah ya kamata a ce kaifin hangen nesan ka ya kamata a ce ya huce haka. Ba na raina hangen nesan ka ba, a'a, ban raina hangen nesan ka ba, amma ya kamata hangen nesan ka da tunanin me zai je zo naka ya kamata a ce duka ya tsallake irin wannan abin da aka yi a dan wannan lokacin. Abin da nake nufi shine, duk lokacin da aka yi wannan damejin maganar, Aminu J Town ya ce ya magana da yarinya, yarinya ta ce ƙarya ne, ya kamata kai kana da hanyar da zaka bi, kai Ahmad Isa, duk wanda ake ji da shi a Najeriya.
Kai ko MTN kake son su zakulo maka abin da aka yi na magana tsakanin Aminu J Town da wannan yarinyar, wallahi Ahmad Isa kana da wannan hanyar. To dan ka kure ƙaryan makaryaci, ya kamata ka yi haka. Aminu J Town ya ce ba maganar ba, karka da bakin yarinya, domin yarinyar a yanzu tana jin tsoron ɓacin ranka, domin kai ne kake a matsayin ubanta a yanzu, kai kake jagorancin duk wani abu da za a kwato mata 'yancin ta, ba za ta yi ranka ya ɓaci ba. Wannan shine magana ta gaskiya.